Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ministan harkokin wajen Najeriya ya gana da wasu jakadun ƙasashen waje domin tattauna matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka akan shafin Twitter wanda ya janyo cece-kuce. Ƙungiyar ISWAP reshen yammacin Afirka ta bayyana cewa jagoran ƙungiyar Boko Haram a Najeriya Abubakar Shekau ya mutu. An rantsar da Kanal Assimi Goita a matsayin shugaban ƙasar Mali na riƙon ƙwarya makonni 2 bayan juyin mulkinsa na biyu a cikin watanni 9. Gwamnatin Najeriya ta gindaya sharaɗin da sai an cika shi ne za ta janye dakatarwar da ta yi wa shafin Twitter a ƙasar. Ministan harkokin waje na ƙasar wato Geoffrey Onyeama shine ya bayyana haka bayan wata ganawa da wasu jakadun ƙasashen waje, ciki har da na Birtaniya da kuma Amurka yau a Abuja. Ministan ya ce sai sun tabbatar da za a riƙa amfani da dandalin na Twitter yadda ya kamata kafin su janye dakatarwar, ko da yake bai sanar da lokacin da za su yi hakan ba. Wannan dai na zuwa ne bayan da jakadun suka soki matakin da Najeriya ta ɗauka na dakatar da Twitter a makon jiya, lamarin da har yanzu ke ci gaba da haifar da cece-kuce. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Harkokin Najeriya ya ce alaƙar da take tsakaninsu da waɗannan ƙasashe da kuma mahimmancin da waɗannan kalamai nasu yake da shi ne yasa suka gayyato su domin su fayyace abubuwa a bayyane kuma su fahimci juna. Sannan kuma ya nanata cewa ba za su zuba ido kafafen watsa labarai a Najeriya wato suna haifar da cece-kucen da ka iya raba kawunan 'yan ƙasar da kuma kawo cikas ga zaman lafiyar ƙasar ba. A nata ɓangaren da take bayani a madadin sauran waɗannan wakilai da suka yi zaman wannan tattaunawa Abuja, jakadiyar Amurka a Najeriya Mary Beth Leonard ta ce sun zo wurin ministan ne don mahimmancin da ke tsakaninsu da kuma irin wato alaƙa kyakkyawa da suke tsakanin ƙasashen da kuma mahimmancin da harkokin kafafen watsa labarai yake a zamanin nan na yanzu, yasa suka zo domin su tattauna su fahimci juna, inda kuma ta tunasar da Najeriya mahimmancin kafafen watsa labarai. Sai dai Mrs. Mary ta nuna farin cikinta da wato matakin da hukumomin Najeriya suka ɗauka na zama ko kuma tattaunawa da Twitter domin a lalubo mafita.
To a cewar ƙungiyar ISWAP kuma reshen yammacin Afirka, jagoran ƙungiyar Boko Haram a Najeriya ya mutu. A wata murya da aka naɗa, ƙungiyar ta ce Abubakar Shekau ya kashe kansa ne ta hanyar tayar da wasu abubuwa masu fashewa a wani ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin ƙungiyoyin wanda aka yi imanin cewa an yi shi ne a wani daji a jihar Borno, arewa maso gabashin ƙasar. Har yanzu dai ƙungiyar ta Boko Haram da gwamnatin Najeriya ba su tabbatar da mutuwar tasa ba. Mutum fiye da 40,000 ne aka kashe, sannan mutum fiye da miliyan 2 ne suka rasa mahallansu a lokacin rikicin na Boko Haram. Ajandar ƙungiyar dai ta yi tsauri sosai ta yadda ƙungiyar ISWAP da ta balle daga Boko Haram ɗin shekaru 5 da suka gabata ta yi watsi da ita. Idan har Abubakar Shekau ɗin ya mutu, abinda ba a sani ba yanzu shine ko mayakansa za su ci gaba da yin biyayya ga manufofin na Boko Haram ko kuma ƙungiyar ta ISWAP za ta janye su. To ko me duka wannan ke nufi? Ga ta bakin barista Bulama Bukarti, mai bincike kan ayyukan ta'addanci a ƙasashen Afirka.
Za mu iya cewa yanzu mun samu yaƙini 100% cewa shugaban 'yan ta'adda Abubakar Shekau ya mutu. Kuma wannan babban lamari ne, domin Shekau na ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan ta'addan duniya kuma shine shugaban 'yan ta'adda da ya fi kowa daɗewa a duniya. Sannan akwai ladan miliyan 6 a kan shi wanda gwamnatin Amurka ta saka, miliyan 6 na dala, kuma mutum ne wanda dukkan duniya ta haɗu wajen neman shi. Sai dai abin takaici ne cewa mutuwar Shekau ba zai kawo ƙarshen ta'addancin Boko Haram ba. Kamar yadda mutuwar Usama bin Laden bai kawo ƙarshen Alƙa'ida ba, mutuwan Al-Baghdadi bai kawo ƙarshen ISIS ba, ita ma Boko Haram ɓangaren Shekau za ta ci gaba da ta'addancin da take yi, tana zub da jinin bayin Allah. Sai dai abin farin cikin shine yadda rahotanni suke nunawa hatta a saƙon da ita ISWAP ta saki cewa suna ci gaba da yaƙar junansu. Kuma wannan dama ce da ya kamata gwamnatin Najeriya Da ƙawayenta su yi amfani da shi su tari numfashin maƙiyanmu biyu da suke faɗa, su yi musu kwab ɗaya su gama da su baki ɗaya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ai a Isra'ila sun ce a yanzu akwai yiwuwar za a kori iyalan Falasɗinawa daga unguwar Sheikh Jarrah da ke gabashin birnin Kudus bayan da babban lauyan gwamnati ya ki amincewa ya tsoma baki a batun. A yanzu kotun kolin ƙasar Isra'ila ce za ta yanke hukunci game da shari'ar. Zaman zulumi game da unguwar Sheikh Jarrah ya taimaka wajen rura wutar rikici tsakanin Isra'ila da Hamas a watan da ya gabata. An maida jagoran 'yan adawar ƙasar Rasha Alexei Navalny zuwa gidan yari daga asibitin kurkukun da aka kai shi a lokacin da yake yajin cin abinci. Navalny ya ci gaba da cin abinci ne bayan kwanaki 24. Ana riƙe da Mr. Navalny mai sukar shugaba Putin tun lokacin da ya koma ƙasar daga Jamus, inda aka yi masa magani bayan gubar da aka sanya masa. Masu sa ido akan ingancin magunguna a Amurka sun amince da sabon maganin kula da cutar mantuwa a yau, shine kuma magani na farko da aka amince da shi bayan shafe kusan shekaru 20 ana yunkurin da bai yi nasara ba wajen gano maganin cutar. Maganin na Aducanumab na aiki ne akan abin da ke haddasa cutar mantuwar. To a ƙasar Mali an rantsar da Kanal Assimi Goita a yau a matsayin shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya, yana kuma ɗaya daga cikin sojojin da suka hamɓarar da shugaba Ibrahim Boubacar Keita a watan Agustar da ya gabata. Ƙungiyar haɗin kan Afirka da ƙungiyar ECOWAS duka sun yi kira ga gwamnatin sojojin da ta mutunta shirin mika mulki a cikin watanni 18 wanda zai kai ga gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa. Ƙasar Mali dai na da mahimmancin gaske wajen zaman lafiyar yankin Sahel wanda ke fama da rikicin mayaƙan da ke ikirarin yin jihadi. Ga rahoton Imam Saleh.
Alƙalan kotun koli na gaida Kanar Assimi Goita wanda yake sanye da kayansa na sojoji a lokacin da ya isa babbar cibiyar taro ta Bamako. Watanni kusan 9 da rantsar da tsohon shugaban rikon kwarya Bah Ndaw, a rantsar da Assimi Goita a matsayin shugaban riko. Dan shekara 38 ɗin ya ɗare kan mulki ne bayan da ya juyin mulki biyu waɗanda ƙasashen duniya da yawa suka yi tir da su. Kanar Goita ya yi alkawarin cewar wannan lokacin shirin miƙa mulki na watanni 8 zai kai ga yin zaɓuka.
Il s'agit en effet, sur la base de la feuille de route, de conduire la mise
Bisa tsarin shirin, batu ne na aiwatar da matakan da suka wajaba don samun nasararsa.
Notamment
Musamman shirya sahihin zaɓe mai adalci kuma na gaskiya a ranakun da aka tsaida. Da sunanku ina son sake tabbatarwa ƙungiyoyin yanki da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya cewar Mali za ta cika dukkanin alƙawuran ta gare su, sannan kuma don amfanin ƙasa.
Pour et dans l'intérêt supérieur de la nation.
Jawabin Assimi Goita na cike da lafazin shugabanci tare da kiran haɗin kan ƙasa da zumunta da tsaro tare kuma da alƙawura ga talakawan Mali da matasa da kuma mata. Zai sake komawa gwamnati a wata gwamnatin farar hula a cikin watanni 8? Wasu 'yan kallo na da shakku. 'Yan sa'o'i bayan bikin, shugaban na Mali ya naɗa sabon firayim minista, jagoran 'yan adawa Choguel Maiga. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS da ma tarayyar Afirka sun dakatar da wakilcin Mali makon da ya wuce, ko da yake sun ƙi sa mata sabon takunkumi. Faransa, wadda ta yi wa ƙasar mulkin mallaka mai sojoji 5,000 a ƙasar, ta dakatar da farmakin haɗin gwiwa tare da sojojin Mali akan masu da'awar kishin musulunci bayan shekaru 8 na haɗin kan kud da kud. Har yanzu dai Mali na da yankuna masu yawa da ba sa ƙarƙashin ikon gwamnati. Sannan ta ci gaba da zama gaba-gaba a matsalar tsaron da ke shafar yankin wadda ta kawo rashin zaman lafiya a yankin Sahel.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC London.